Tinubu ne zaɓi na, inji Sheikh Sani Yahaya Jingir. Shugaban Majalisar Malamai ta Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wato JIBWIS, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. A cewar sa, goya wa Tinubu baya ra'ayina ne na ƙashin kaina da kuma gamsuwa da na yi da lamarin ɗan takarar. Yana mai cewa bai hana mabiyansa kowa ya zaɓi ra'ayinsa ba. Kwamitin zartarwa na JIBWIS ya yi zama inda ya buƙaci mambobinsa kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da ɗan takarar shugabancin ƙasar da yake ra'ayi. Yayin zaɓen, Atiku ya samu ƙuri'u 73 inda kuma Tinubu ya samu ƙuri'a 13, sauran kuma sun ce inda malam yake suma a nan suke. Tinubu zan zaɓa, wannan shine ra'ayina, kuma kuna da damar yin zaɓen ra'ayinku, in ji malamin. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi sa'ilin da yake jawabi a wajen rufe taron ƙarawa juna sani na JIBWIS karo na 30 da ya gudana a Jos, babban birnin jihar Filato. Malamin ya kira ga Tinubu da ya zama mai adalci ga kowa ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba, idan Allah ya bashi nasarar lashe zaɓe mai zuwa. Ƙungiyar ta ba tabbacin cewa za ta ci gaba da yaɗa harkokinta daidai da karantarwar Alƙur'ani mai girma da kuma sunna domin samar da ci gaba mai ma'ana a dukkan fannonin rayuwa. Canjin kuɗi dabara ce ta tunzura 'yan Najeriya kan su zaɓi Atiku a zaɓe mai zuwa, inji sanatan APC. Sanata mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Yamma a Majalisar Dattijai, Smart Adeyemi ya bayyana cewa canjin kuɗin a matsayin wani yunƙuri ne na ganin bayan ɗan takararsu na shugaban jam'iyyar APC. Da yake zantawa da manema labarai a sakatariyar APC da ke Abuja ranar Litinin, sanatan ya kuma yi zargin cewa da gangan aka ƙirƙiro manufar da nufin fusata 'yan Najeriya kan su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Sai dai ɗan majalisar ya ce a yanzu kan 'yan Najeriya ya waye, ba za su sake yarda da wani ƙoƙari na yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa ba. Smart Adeyemi ya ce da gangan aka ƙirƙiri wannan shirin don sharewa ɗan takarar PDP fage, amma yanzu 'yan Najeriya sun waye. Me yasa kuke tunanin jam'iyya mai mulki za ta fito da irin wannan manufar da za ta ƙuntata wa al'umma, wanda kuma a daidai wannan lokacin tana neman ƙuri'arsu? Sun kawo wannan batu na canjin kuɗi domin su shafa wa Tinubu kashin kaji. Tinubu yana ƙirƙirar arziki, Atiku kuma yana sayar da shi. Shi ko Peter Obi tausayinsa nake ji saboda hangen dala yake yi wa siyasa. Me zai sa mu zaɓi Atiku? Ba shi ya jagoranci cefanar da kadarorin gwamnati ga ruɓaɓɓun kamfanoni a baya ba? Duk wanda ba san tarihi ba ne suke ihun sai Atiku. Atiku ba shine mafita ga Najeriya ba. Gwamnonin Arewa sun tsaya kai da fata cewar sai mulki ya koma kudu. Kuma tarihi zai tuna da su akan wannan sadaukarwar. Wannan zaɓe ne na tsakanin Tinubu da Peter Obi. Jiya jiya na Lahadi ilahirin shugabannin jam'iyyar LP da shirin Arewa maso yamma suka narke suka koma tafiyar APC. To ta yaya Obi zai ci wannan zaɓen? Tabbas sai dai ya tara a wani jikon, amma ba wannan ba, in ji sanata na APC.